Shugaban jam'iyyar APC a Najeriya, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya bayyana cewar sun amince da hukuncin da kotun koli ta yi kan batun zaɓen hukuncin kujerar gwamnan jihar Kano. Inda kuma ya ƙara da kira ga gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf tare da mambobin jam'iyyar su ta NNPP da su yunkura tare da shiga cikin jam'iyyar APC domin ta ci gaba da riƙe kambinta na jam'iyya mai nasara da kuma ayyukan ci gaba a jihohi da ma matakin Najeriya. Da yammacin wannan rana ta Alhamis 25 ga watan 1 na shekarar 2024, tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, a wani taro na jigajigan jam'iyyar APC a jihar Kano da ya gudana, wanda suka gudanar da shi a ɗaya daga cikin ofishin yaƙin neman zaɓen jam'iyyar ta APC a jihar Kano. An hangi Dr. Abdullahi Umar Ganduje cikin jawabansa yana tabbatar da cewar sun yi farin ciki tare da godewa Allah da kuma godewa kotuna a faɗin Najeriya na irin hukuncin da suka yi a karan farko a tribunal a jihar Kano. Kazalika sun yi farin ciki da godewa Allah da godewa sashin shari'a a Najeriya kan hukunci na biyu da aka yi kotun ɗaukaka ƙara a babban birnin tarayyar Abuja, wanda ya bayyana cewar dukkan waɗannan kotunan sun baiwa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna nasara a matsayin gwamnan jihar Kano. Inda kuma daga ƙarshe bayan ƙarasawa kotun koli, wato Supreme Court kenan, ita ma ta yi hukunci wanda suka yi godiya ga sashin shari'a da kuma godewa shugaban ƙasa, ko da cewar hukuncin da aka yanke an yanke shi ne bayan da suka so ba. Inda kuma ya ƙara da bayyana cewar gwamna Abba Kabir Yusuf da dukkanin mambobin jam'iyyar su ta NNPP su narke su shiga jam'iyyar APC domin ta ci gaba da riƙe mutunci da martaba da kuma nasarori da take ci gaba da cimmawa a faɗin Najeriya.
Batun shari'a da aka yi ta zaɓen gwamna da aka je kotu ta farko, mun samu nasara. Mun gode Allah subhanahu wa ta'ala. Mun gode wa hukumar shari'a ta ƙasa. Aka je ta na biyu inda suka ɗaukaka ƙara, muka tafi wannan kotu, nan ma muka yi nasara. Muka gode Allah subhanahu wa ta'ala, muka gode wa kotunan Najeriya. Da aka je kotun koli, Allah ba mu sa'a ba. Aka yanke shari'a ba yadda kuka so ba. Saboda haka, a matsayin mu na 'yan dimokuraɗiyya, a matsayin mu na wanda suka san al'amuran duniya, a matsayin mu na wanda muke da tawakkali, muka gode Allah subhanahu wa ta'ala, muka kuma gode wa hukumar shari'a a Najeriya. Saboda haka wannan shari'a mun yarda da ita, mun gode wa Allah, mun gode wa shugaban ƙasa. Domin da wannan kambu namu, mun buɗe ƙofar mu domin sauran ƙananan jam'iyyu su shigo wannan jam'iyya ta. Ƙananan jam'iyyu kai amma da manyan jam'iyyu Muna su shigo wannan jam'iyya ta APC.
A bidiyo? A wanne, a wannan?
Kai damar da ita ta ƙare. Muna kira da babban murya gwamnan jihar Kano da jam'iyyar NNPP. Muna kira da babban murya gwamnan jihar Kano da jam'iyyar NNPP ta narke ta shigo jam'iyyar APC. Muna kiransa ya yi sauri ya taho a guje APC.
Kaɗan kenan cikin jawaban na Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano, a wannan rana ta Alhamis. Wannan yana zuwa a daidai lokacin da al'umma ke ci gaba da tsimaye tare da hasashen cewar Gandujen ka iya kaiwa ga tsohon gwamnan jihar Kano Rabi'u Musa Kwankwaso domin sasantawa a tsakaninsu game da rikicin siyasar da yake tsakanin nasu. Inda suke ganin wannan jawabai na tsohon gwamnan jihar Kano wasu alamu ne na sharar fage da kuma wancan yunkuri na neman sasanci tsakanin tsohon gwamnan Rabi'u Musa Kwankwaso kan batun rikicin siyasar su. Sai dai koya kuka kalli wannan al'amari na siyasar jihar Kano da ma Najeriya? Kuna da ikon bayyana ra'ayoyinku. Sunana Fahad Kabir Maitata.